Ka koma can. Na biyu shi ne Dogon Sarƙa. Dogon Sarƙa bai da abin da zai haɗa da mutanen Kebbi. Shege yaro ne, amma Allah ya tsare ka ta tsarewa. Kai ma ɗan jihar Kebbi ne, ina da kaftin. Duk duniya babu yaron da nika so kamata, amma Allah ya faɗa maka. Bahago Umaru. Wallahi ɗana na, amma ba a tare Bahago Umaru. Wallahi ba a tare. Kai ɗan Mari, kai ɗan Sokoto ne ko? Aha, kai muna tare. Eh? Wallahi kaza na sai ka haɗu da haƙi. To ɗan ya zama na hutu wallahi. Wallahi sai ka haɗu da haƙi. Aha, kun ji yana Sokoto. To, sai ɗan dambe nawa Shagon Jango. Shagon kenan. Suna ɗaya daga cikin 'yan damben za su representin jihar Kebbi. Na Bahagon Duma yaro ne na ƙwarai ban cin mai ranar da ne kan na rana da kai. To, wannan na ƙarshe shine captain kai kaɗai leadership na jihar Kebbi, Bahagon Mai Takwasara, baƙin kare, baƙin kare.
Dan wasa na ƙarshe gashi nan dai, Bahagon Mai Takwasara.
Ina ku yi maganar za ku kai.
Kebbi ba a taɓa wasa ta sada zumunta tsakanin jihar Kebbi da Sokoto ba.
Jama'a, Musa Ali Kanin Bello kun san shi, ba baƙo ba ne gare ku. Musa Ali Kanin Bello ya ɗauko Dogon Sarƙa. Don haka ina Dogon Sarƙa, ku koma ne can. Ka ba da kuɗi an ka ce a canza masu suna. To kai wanda ya to da Makka, ɗauki duk wanda haka so, duk wanda ka ɗauko ma kanka kaya ciki. Ya ɗauko Bahagon Buma, Bahagon Buma, ku koma nan can. Kan ɗan banza Makel, kan autan ɗan banza. Ga sunan guda huɗu Makel. Na uba. A Makel ɗaya ga ka ga abin da zai faru a gari. Allahu akbar. Ya ɗauko kaftin na Sokoto Bahagon Umaru. Yau ba kai. San Messi ko ba kallo kowa san Messi. Don haka ga dandana akwai Messi.
Dogon Messi ya ɗauko tashi ƙuri'a.
Yau ya ɗauko Shagon Jango. Jango. To, kurma ko Bahagon Mai Takwasara, duk wanda ka ɗauka ka ci ƙani a to don ni ku sani ina Sakkwato. Dogon Sisko ya ɗauko kuma ya bi ɗan iska na buɗe. Allahu akbar, Bahagon Mai Takwasara. To, kuma Bahagon Ramadan da shi da Garkuwan Kurma. A ai shi kenan, shi kenan, ai an ƙare. Zan yi zaɓe da kaina, ku ‘'yan kallo ku za ku zaɓe. Eh, waga dama ce zan ba ku.
Za a ba
Kai ne kai ɗan wani gefe kake? Jamus, eh, muna tare ke. To, wani dambe kamata? A mun shirya, an shirya. Mu a ɗan Sokoto ɗan Jamus ne.
Mun sa YouTube, mu an yi sanarwa ga talabijin da rediyo nan Kebbi. A ce har wani na tunanin ya zo nan ya shiga gidan dambe ga kyauta. To bai yi ma taro adalci ba, kuma mu bai yi ma adalci ba, kuma shi ba masoyin dambe ba ne. Waɗannan yaran da za su yi muku dambe, kun gan su nan, wani ba ku taɓa ganin shi ba, ba kuma banza ta kawo su nan ba. Waɗannan 'yan jihar Sokoto ne, su za su representing Sokoto, su za su buga da Gurmaɗa na Kebbi. Naira miliyan 2 za mu ba su da duk state ɗin da ci kofi. Ina son kowa shi sani, mu ba walakantacci ba ne, kuma mu ba banzaye ba ne. Ra'ayi ne na muna son al'ada mun ka baro mu mun ka taho gari. Duk wanda ka tunanin zai zo ya shiga wurin ga kyauta, shi aje wannan. In mun tahiyar mu, sai ku ci gaba da relationship ɗinku. Abubuwan da aka yi muna yau ban ji daɗin su ba, ina iya ɗauke yaran ga gobe mu taimako. Saboda ba sharri mun kai ba, ɗan uwanku za mu taimako. Muna son mu kawo unity, peace. Amma rana ɗaya ta farko abubuwan da aka yi, I'm not happy. To waɗanda kuɗin da kuka bai da suna za mu biya musu ɗakuna. Yanzu da tawa sai da muka kama ɗaki 12. Mu ba su kuɗin abinci, mun ka kawo su ga mai mu maishe su, kuma a ba miliyan 2, kuma shi a taimake shi. To ta yaya za a yi haka nan? Don Allah, don girman Allah, ku ba mu goyon baya a yi wannan wasa lahiya a ƙare lahiya. Ku kuma 'yan jihar Kebbi da 'yan jihar Sokoto, kowa shi fito a zo a yi draws a fara dambe. Za a yi match pass ko sa rigar jiha. Duk wanda ya san zai dambe ya sa rigar jiha ta yau. Za a yi draws, za a ɗauka yau, za a buga wasa biyu. Gobe za a yi biyu, ranar Lahadi za a yi final. Amma to be candid and honest with you, me, I'm not happy with your attitude and behavior toward us. Ni na ma'aikacin gwamnati ne, ni PhD doctor ne. Ra'ayi ɗaya kawo ni nan. Ba na zo ne don in samu komi ba, ban buƙatar komi nan wallahi. Ta wani ya taimaki ɗan uwana don yana cikin halin da ya kamata mu taimake shi. Kuma ta haka ɗaya kaka iya taimaka mana ba da shi. So in kuna son mu taimake shi ya riƙe dambe, to ku taimaka mana ku biya kuɗin ku a shigo. Yau da gobe da jibi za mu yi muku dambe 13. Don haka ku taimake mu, mu taimake shi, mu taimaki wannan yaron. Don gobe an ce mu taho Kebbi, mu ji daɗi mu taho. To, Baba Ɗan Moya, an ce an yi son ka Kebbi, ana son ka. To, ga Kebbi mun kawo ka. Don haka ka ci gaba da abin da haka yi. Jikka ta cika. Okay.
Sai ka sa hannunka.
Alo. Kai Isu Jango, to ka gane ni ko? Ni na tambayar baka san ni ba, amma ni na san ka, ka ansan min kuɗi ban san iyaka su ba.
A masallaci.
Garkuwa.
Ake samu da nesa ta zaɓo da kamar gama na murjiya da wuta wuta la hala fi shatin lahi gara na ila gara babatawa a lokacin da ke gani dani na gogo kowa da mutane kafi ta.
Lange da shi da Dogon
Ga dambe an fara tsakanin Musa Galange da Dogon Sarka. Damben miliyan 2 da kofi.
Musa Ali Bello is a bodybuilder with a grey attire.
Musa Ali Kanin Bello shi adda green ɗin Rabaja, Dogon Sarka kuma shi adda yellow.
He is from Kebbi State.
Rabaja.
Lucky and experienced player. The battle has begun. The war is on between Sokoto and Kebbi State, ladies and gentlemen. We are marking a history that has never ever happened in Sokoto and the entire Northwest. Yau Allah ya kawo mu jihar Kebbi mu ga wani tarihi wanda ba a taɓa kawo ba a duniya. Musa Ali Kanin Bello shi ne guntu ƙato ɗan jihar Sokoto. Wai Dogon Sarka kowa shi ne dogo yellow mai yellow attire daga jihar Kebbi. Ya kai farmaki amma Musa ya ɗauke. Kai jama'a, Musa kai kamance. Allah ga Tambuwal. Allah ga mu cikin jihar Kebbi sun fara mai Allah. Allah ka ba mu sa'a. Kai Musa, kai Musa.
Musa.
Ana dambe wallahi. Ana dambe.